Alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai taken Siyasa Ba da Gaba Ba. Shirin Siyasa Ba da Gaba Ba an shirya shi ne domin wayar da kan al'umman ƙasa baki ɗaya, domin kawo muku labaran siyasa gida da na waje. Kar ku manta, kamfanin Mulla ta ɗauki nauyin kawo muku shi duk ƙarshen mako. Ba da umarnin shirin Sama'ila Usman Bayero, wato Samaliti kenan, sai ni mai gabatarwa Fatima Muhammad Karishima. Abin al'ajabi ya bazu gari, an waye gari wasu masoyan ɗan takarar ɗan majalisar wakilai sun fito suna yaɗa manufofinsu na alkhairi, ko da yake sun ce bai san ma suna yi ba. Dalilin haka wakilanmu ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka garzaya gidajensu don ji daga bakinsu ɗaya bayan ɗaya.
A gaskiya Alhaji Garbati Aminu ba mu da wani dangantaka da shi, kusan in ce ma a gaskiya bai ma sanni ba. Sannan kuma a gaskiya ban yi niyan a wannan shekaran gaskiya kwata-kwata in yi zaɓe ba, magana ta gaskiya, saboda sakamakon matsalolin da muke samu na 'yan siyasa, kawo harkan yau da kullum, alƙawula da sauran matsaloli da muke fuskanta irin nasu. Amma a gaskiya saboda na san shi mutum ne mutumin kirki, adali, jajirtacce, wanda in Allah Ubangiji ya kai shi ga wannan matsayin ɗan majalisar wakilai, muna mashi kyakkyawan zato zai iya kyautata wa talakawansa. To a gaskiya dalilin da kaɗai ya sa na fito domin in yaƙin neman zaɓen shi, amma a yau ɗin nan in zai ganni bai cewa ya sanni a wani guri.
Eh to, a gaskiya ba mu da dangantaka da Garbati Aminu, amma abin da ya sa na ce kuma muka ce a zaɓi Garbati Aminu saboda shi ya fi cancanta da wannan kujeran memba.
A'a, ba mu da dangantaka, kawai dai soyayya ne na haka kawai, saboda duk cikin masu takaran shi ne na ga zai yi riƙe mu da amana, saboda shi ne dattijo a cikinsu.
To gaskiya ba mu da dangantaka da shi na jini, sai dangantakan musulunci da siyasa. Sannan lallai ina cikin waɗanda suke yaɗa manufofin shi bisa cancanta da ya yi, da in ka duba a cikin 'yan takarkarin gaba ɗaya a wannan rukuni da muke da suna mazaɓan ɗan majalisa mai wakiltar Mariga, Wushishi, Mashegu, Kwantagora, babu kaman shi a shekaru da cika idanu da sanin mutuncin jama'a. Kuma kaga yana da manufofi masu kyau wanda yake idan Allah ya bashi wannan kujeran ya aiwatar da wannan manufofin nashi, za a samu ci gaba.
To jama'a, kun ji yadda muka kaya da masoyan Honorable Abubakar Garbati Aminu, ɗan takarar ɗan majalisar wakilai shekara ta 2023 a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Allah ya ba mai rabo sa'a. Duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, wanda ya bada umarni Sama'ila Usman Bayero, wato Samaliti kenan. Sai ni mai gabatarwa Fatima Muhammad Karishma. Kar ku manta ku kasance da mu a mako mai zuwa domin jin ci gaban shirin.